Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan filin na Gidan Gwaggo. Gidan Gwaggo, Gwaggo, ya. Wannan behind the scene ne na Gidan Gwaggo. Ba mu fara shooting ba, ko audition ma ba mu yi ba. Muna ɗaya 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 gidan da za a yi wannan wani ɗaki ne, gashi nan dai muna shirye-shirye, muna haɗa gado da kanmu. Wannan komi a nan muna ƙoƙari ne mu yi da kanmu. Saboda tsari ne na filmmaking, saboda nan studio ne. So nan studio muna haɗa shi da muke so yanzu. Gashi nan mun zo za mu haɗa rubber ceiling, saboda ceiling ɗin gidan ya ɗan old school, old school, kuma an nuna Gwaggo da wannan wani series kuma da za mu yi, ba mu kama sunansu ba yanzu. Amma Gidan Gwaggo ana zuwa haɗa mata standard, standard gida. Shi yasa muke tunani yanzu za mu canja mata ceiling. A kamfanin Bitbit Multimedia ne ke kawo muku wannan a daidai wannan lokacin. Gashi nan ma, yauwa, kwanaki mun nuna muku kitchen. Gashi nan dai, duk da ma ba mu gama gaba ɗaya ba, ga daidai inda muka yi. Ga kitchen ɗin nan yanzu, ga inda ya fito. Kuna gani? So kitchen ɗin kenan yanzu. Har yanzu dai muna cikin designing, ba mu gama ba. Yeah, bari zo music video now. Everybody put your body now. You understand? Da sauransu. Mun ɗan fara wasu girke a gurin saboda kar ta nuna kaman ai kawai sabon gida ne. A'a, ta zama kaman gidan da ake amfani ne, tunda nan studio ne da sauransu. Ga kitchen ɗin Gidan Gwaggo, da kuma akwai, in mun gama Gidan Gwaggo ɗaya sabon series za mu yi, sai mu canza mata kala da design da komi. Gashi nan dai dai kitchen ɗin a yanzu dai. In kuna son wannan kitchen ɗin ko kuna tunanin za mu iya ƙara wani abu, dan Allah ku ba da comment a ƙasa. Gashi nan dai muna aiki. Wannan rubber ceiling ne kuma insha Allah an gama zan ƙara nuna muku ku gani ya abin ta fito. Kuma za mu yi hira da injiniya namu kuma me yasa ma aka zaɓa wannan kalas. A Gidan Gwaggo. So masu kallon mu, ban ba ku ba kuma kar ku bar mu. Za mu kuma dawowa da sabon shirye-shirye. Nan ma shi ma ga kafinta, shi ma injiniya, shi ma yana aikin nasa. Ana wannan aune, insha Allah muna gama wayannan abubuwan design ɗin nan da muka ce za mu yi a Gidan Gwaggo. Za mu nuna muku, za mu kawo muku updates, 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 you know. So masu kallon mu, kar ku manta sunana Mr. Dimage. Ku ci gaba da kallon Muradi TV. Kuma a misali Muradi TV ɗin, channel ɗin guda biyu ne yanzu a YouTube. Akwai Muradi TV da ku gani, kuma akwai Arewa Loaded TV. Arewa Loaded TV, insha Allah za mu ga kawo muku latest kaya akan Arewa Loaded TV. So da Allah ku yi subscribe akan Arewa Loaded TV. Ko dalili in kun ga wannan bidiyon a Muradi TV, to ina gaya muku wannan kaɗan ne a cikin abubuwan da suke Arewa Loaded TV. Saboda can za mu kawo muku su behind the scene ɗin Gidan Gwaggo, ya muka fara da sauransu, kuma da su conference da dai sauransu dai. Kar in cika ku da surutu, ni naku Mr. Dimage, za mu dawo mu ci gaba da wannan shirye-shiryen. Tara, ban baku ba.